Manufan gwamnatin nan shine a raba vote, a raba arewacin Najeriya saboda ya yi saurin cin zaɓe, but it backfires, ƙaiƙayi ya koma kan masheƙiya. Manufan Bola Tinubu yana so ya applying the same method da ya applying a 2023, but it backfires, amma ba zai yi aiki ba a siyasance. A lissafin siyasa shine Tinubu, kamar yadda na gaya muku cewa baya son a yi one in one tsakanin shi da Atiku, yana so a yi three man horse race, yana so a yi takara mutane uku. A lissafin Bola Ahmed Tinubu bai so a ce Obi yana cikin lissafin ba, ya so a ce Jonathan ne yake cikin lissafin. Saboda idan Jonathan yana cikin lissafin, mutanen arewacin Najeriya za su zaɓe shi da yawa. Idan suka zaɓe shi da yawa ya samu South South, to zai iya ci, Tinubu zai iya cin zaɓe. But it backfires a lissafe yanzu wannan karon in an tafi a haka, to Tinubu yake cikin matsala. Saboda bari in gaya muku wani abu. Atiku last election ya samu 5,900,000 a Northwest da Northeast. Da Northwest kaɗai ya samu kusan miliyan 5. Atiku ya samu kusan miliyan 5 a Northwest. A sauran wuraren gun ya samu 1.9, sai ya make nashi 6.9. So a last election, despite cewa shugaban ƙasa da APC gaba ɗaya sun goyi bayan Bola Ahmed Tinubu, amma ya samu alone 5,800,000 a wannan yankin a arewacin Najeriya gaba ɗaya ya samu 5,800,000. Wannan karon zai yi wahala ya samu wannan vote ɗin saboda an samu 'yan adawa da yawa. Shi yasa nake gani muku cewa Atiku wannan karon zaɓen zai koma ɓangaranci ne. Idan ya koma ɓangaranci, to zai yi favoring ɗin Atiku Abubakar. Saboda me? The North East inda Atiku Abubakar ya fito za su zaɓe shi 100% ko kuma za su zaɓe shi, let me just put it, za su zaɓe shi 85%. North West, arewacin Najeriya, Atiku zai samu 80%. North Central, Atiku zai samu 30%. South South, Atiku zai samu 30%. South East, Atiku zai samu 35% a South East. South South, Atiku zai samu 30%. Inda Atiku Abubakar zai yi nasara kenan. Obi kuma, Obi zai samu 75% a South East. Obi zai ƙara samun 60% a South South. Obi zai samu 45% a North Central. Banda wannan wurin ba inda Obi zai yi zaɓe, ba zai ci North West ba. Kuma na gaya muku ba zai ci Kano State ba. Ba zai ci Kano State ba. Kano State da kike ganin shi, Kwankwaso zai samu, Obi zai samu vote saboda Kwankwaso da yawa, amma mutanen Kano ba za su zaɓi, gaba ɗayansu ba za su zaɓi mutane, ba su zaɓi Obi ba. Za ku sha mamaki, ni nake gaya muku. So Obi zai yi tasirin shi a South East da South South, sai kuma North Central zai samu kaɗan. Because now hankalin mutanen North Central, hankalinsu ya rabu biyu. Daga farko sun za su zaɓi Tinubu ne, mutanen Plateau, mutanen Benue suna so su zaɓi Tinubu ne da farko. Amma zuwan Obi lissafin nan ya sa su shakku, ya sa su wasi-wasi. Wanne za mu bi? Bola Ahmed Tinubu ne ko kuma za mu bi Obi ne? Yanzu shakku suke yi. Sai lokacin campaign ne za mu gane inda suka dosa, amma from initial stage Bola Ahmed Tinubu za su yi. Yanzu Obi ya shigo lissafin, ya damatsa musu lissafi because dole addini zai shigo ciki, kuma is one of the factor a Nigerian election. Akwai addini, akwai region, akwai yare. Dole sai ka sa wannan. So shi yasa na gaya muku cewa it would backfire, zai backfire. Abinda Bola Tinubu yake looking zai backfire zuwa kan shi. Ƙaiƙayi zai koma kan masheƙiya. Shi yasa na gaya muku cewa zai ci Southwest, Bola Tinubu zai ci Southwest kuma zai samu 45% a North Central. Amma ina tabbatar muku ba zai yi abun kirki a North East ba, ba zai yi abun kirki a North West ba. Shi yasa Atiku in dai an playing polarizing sectionalism, wato in an yi playing ɓangaranci kamar yadda siyasan ya nuna, to Atiku shi ne zai yi favoring ɗin Atiku Abubakar ne. Kuma zaɓen zai fara gane, za a fara gane inda lissafin zai tafi sai lokacin da already A jam'iyyar NDC sun riga da sun nuna cewa Obi ne zai yi takara, Kwankwaso ne zai yi takara. To amma a sauran haka ma jam'iyyar APC, shi yasa ma ba primary election. Za a yi coronation ne a jam'iyyar APC. Jam'iyyar NDC ma za a yi coronation, an san wanda zai yi takara, an san wanda zai yi mataimaki. Amma a jam'iyyar ADC za a je primary election because mutane kusan uku suna nema. Akwai Amaechi, akwai Atiku, akwai wani na manta sunan Shamsuddin something waye Shamsuddin, za su yi primary election. So kaga in an yi primary election, ba mu san wanda zai ɗauki mataimaki ba. Is it Makinde ne? Is it Emeka Ihedioha ne? Ba wanda ya sani. Is it Makinde ne? Ba wanda ya sani. Ba wanda zai ce maka ga wanda za a zaɓa, ba wanda zai gaya maka wannan. Allahu alam. So zaɓen 2027 zai yi favoring ɗin Atiku saboda ɓangaranci. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu.